أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan silsila tamu mai tarin albarka, silsilar koyon karatun Larabci. Wannan shine darasi na bakwai. Ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali. Muna karatu a littafin Alƙa'idatul Baghdadiyya wanda Malami Hamid bin Abdulhamid ya wallafa. A darasin da ya gabata muka ce wannan shine darasinmu na ƙarshe a wannan silsila. Don haka za mu yi ƙoƙari mu kammala littafin, sannan mu ɗan yi bita abin da muka koya a darasin da suka gabata, da kuma mu ɗan ga wata 'yar gabatarwa takaitacciya mai amfani wadda malami da ya wallafa littafin ya gabatar a farkon littafi. Malam ya ce tadribun niha'i, a nan za mu ɗora. Wannan tadribi ne na ƙarshe, wato wanda ya game duka ƙa'idoji da dokokin da aka kafa na karatun Larabci. Insha Allah daga nan za mu ɗora, sai na biya nan maimaita. Ɗalibai suna da rikodin, za su iya amfani su biya su ƙara maimaita karatun har su fahimci yadda abin ya kamata su ringa karantawa. Shi dai karatu kowane iri ne, babban ribar da ake samu shine a ce ana ɗabbaƙa shi. In kai karatu ka ɗabbaƙa wannan karatun, shine za ka samu fa'ida ta wannan karatun. Amma in kai karatu ka rabu da shi, to duk wannan wata rana za ka nemi karatun ka rasa. Yana da mahimmanci in ɗalibai suka iya wannan su ringa ƙoƙari suna ta bibiya, suna maimaita. Duk inda suka ga rubutun Larabci su ringa ƙoƙari iya matuƙa, su ringa ƙoƙarin biyawa. A haka ne har za su goge ya zamanto cewa sun iya karatun. Ba wai iya sanin ƙa'idojin ba kaɗai, a'a, sai kana ta practicing, kana ta gwaggwadawa, kana ta yi, shine zai zauna sosai. Allah ya sa mu fahimta. Malam ya ce na'atul kitab, alif da lam, al kenan, sai kaf da kasra ki, sai ta'un da fatha ta, sai aka yi mata madda sai ta zama ta, sai ba'un da damma bu, al ki tabu, alkitabu, wi a un, wi a un, mu li a, muli'a, i, sai sukun ɗin lam sai da zama il, sai mimun da tanwinin fatha man. Muka ce wannan alif ɗin ba ta madda ba ce ba, ta rubutu ce na rubuta tanwinin fatha, shi yasa ta zo a nan. Sai a ce alkitabu wi'a'un muli'a ilman wa zarfun hushiya zurfan wa ina'un shuhina mizahan wa jiddan. Wannan shine darasinmu na ƙarshe akan shadda. Muka ce shadda tana zuwa da shadda mai tanwini, sai ya zama harafin farko harafi ne mai ɗauri, dal guda biyu ce kenan, ta farko tana da ɗauri, ta biyu tana da tanwini na fataha. Sai ka haɗa mai ɗaurin da jimun ɗin sai ta zama jid, sai ta farkon kuma ta biyun kuma mai tanwinin fataha dan, jiddan wa jiddan. In shi'ta da hikta min nawadirihi wa in shi'ta ajibta min ghara'ibi fara'idihi wa in shi'ta alhatka dara'ifuhu wa in shi'ta ashjatka mawa'iduhu. Zan maimaita ɗan gurguje. Alkitabu wi'a'un muli'a ilman wa zarfun hushiya zurfan wa ina'un shuhina mizahan wa jiddan. In shi'ta da hikta min nawadirihi wa in shi'ta ajibta min ghara'ibi fara'idihi wa in shi'ta alhatka tara'ifuhu wa in shi'ta ashjatka mawa'iduhu. Wa ma sai sukun na nun, man wa man la da ka laka wa mallaka bi mu, sai sukun na hamza, sai ka ce mo bi mo ni sin, wannan tanwini ne na kasara sin. Wa mallaka bi mu'nisin la yanamu illa bi nau, wannan shine muka ce sukun ne na harafin illa wawun. Muka ce a ƙa'ida dama in aka yi madda da wawun, to harafin da zai gabace ta zai zo ne da damma. To amma idan ya zo kan cewa harafin da ya gabaci waw ɗin mai fataha ne, to wannan harful illa ne, za ka ce nau, tau, bau, yadda muka yi a darasin da ya gabata. Shi yasa muka ce bi nau mika wala yan yan nunun yan ɗi ku illa bima tahwa amanu minal ardi wa aktamu lissirri min sahibi sirri wa ahfazu lil wadi'ati min arbabil wadi'ati. Mun shigar da bawon ɗin cikin wannan alif da lam ɗin, sai ka ce bil, sai ka shigarwa ake yi, lamun ce kamariya, ya zama bil wadi'ati. Shi yasa anan ma na ce sahibi sirri, an shigar da shi. Wannan alif ɗin in ta zo a farkon kalma ba a faɗarta, shi yasa ma ba ta zuwa da wasali. Hamzatul wasal ba ta zuwa da wasali. Za kawai ka faɗe ta ne da za ka shigar da harafin da ke baya da kuma harafin da ke nan. Yanzu wannan mai shadda ne, sai ka ce bis, kamar kawai ka haɗe ba'un ɗin ne da sinun ɗin. A nan kuma tun da lam ɗin da ɗan wasalin sukun, to sai ka shigar da ba'un ɗin cikin lam ɗin, sai ya zama bil, bil wadi'ati. Wala a'lamu jaran a barra wala khalidan ansafa wala rafiqan adwa'a wala mu'alliman akhda'a min kitabin. Dan maimaita: wa mallaka bi mu'nisin la yanamu illa bi naumika wala yantiqu illa bima tahwa amanu min al-ardi wa aktamu lis-sirri min sahibi sirri wa ahfazu lil-wadi'ati min arbabil wadi'ati wala a'lamu jaran abarra wala khalitan ansafa wala rafiqan atwa wala mu'alliman akhda'a min kitabin. Alhamdulillah, malam ya karasa, sai ya zo ƙarshe, sai ya ɗauko aya da take cikin Suratul An'am da kuma aya da take Suratul Safat. Wannan ya nuna ma cewa in ka fahimci ka'idojin nan, to alal aƙalla in ka buɗe Alkur'ani za ka iya biyawa. Amma wannan baya nufin cewa ka je ka koyi Ƙur'ani da kanka ba tare da ka tsaya a wurin malami ba. Akwai ka'idoji da suka shafi karatun Ƙur'ani wanda ba mu yi su a nan ba. To amma aƙalla in aka yi ma wannan, zai taimaka maka wurin bita karatun da aka biya ma, ta yadda za ka ringa fahimta harafan da wasulan, yadda za ka ringa haɗa baƙi da kanka. Malam ya kawo ayar da Allah yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan.
La mubaddila li kalimatihi. Wannan madda ce dan alifun ɗin da take kusa da mimun. To amma a rubutun Larabcin a Ƙur'ani, a wannan kalimatihi, a lokacin babu wannan, babu madda ta alifun, sai aka ɗora ta wannan saboda ta zama a madadin waccan, yadda idan an zo a faɗa za a ja ɗin. Amma a rubutun a ainihin lokacin da aka yi babu wannan. To shi a rubutun Alkur'ani ba a mai da shi a ce sai ya bi doka irin wacce ta zo, sai aka yi waɗannan gyararrakin sabida mu ɗin da muka zo daga baya mu ringa faɗa daidai yadda Allah ya saukar ɗin. Wa huwa, za a shigar da wawan ɗin cikin sinun ɗin, was, wa huwa sami'ul, sai ainun ɗin cikin lam, ul, ul, wa huwa sami'ul alim, alim. Kamar yadda na faɗa, ba a cika faɗar harakar da take ƙarshen kalma ba, sai dai kawai ka ɗaura ta. Kamar yadda muka ce, sukun baya zuwa a farko, sai dai zuwa ƙarshe. Harafin farko na kowace kalma ko jumla zai fara ne da harafi mai wasali, mai haraka, sai kuma ya ƙare da harafi mai ɗauri, mai sukun. Ba wai wannan sukun ba ne, a'a, kawai dai a fasaha ce ta Larabci ba a cika son faɗar harakar da take kan harafin ƙarshe ba. Wa huwa sami'ul alim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdu lillahi rabbil alamin. Malam ya gama littafi, shi ya kawo waɗannan ayoyi wanda dama kusan ko da yaushe in za a ƙare bayani a wa'azi ne ko faɗakarwa ko karantarwa ta addini, ana ƙarewa da su wannan ayoyi guda biyu. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, la mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To alhamdulillah, nan ne ƙarshen duka ƙa'idoji na da malam ya wallafa a cikin wannan littafi nasa. Sai ɗan ƙarin bayani da kuma ɗan bita da zami saboda mu ɗan tintintina mu ga kuma wasu abubuwan da ta yi ba mai magana su a farkon darasin ba. Malam ya kawo harafan abjad hawas. Mun yi magana cewa a farko muka ce huruful hija'i ana ce masa huruful abjadiyya. To muka ce ainihi Larabawa sun karɓo wannan harafa ne daga wurin Larabawan Kan'aniyun, Kan'anawa. Su kuma Kan'anawa harafansu guda 22 ne. Yadda kuma jerinsu yake shine yadda yake a nan: abjad, hawwaz, huddi, kaliman, sa'afas, qarashat. Iya nan ne. Sai Larabawa suka ƙara wasu harfa nasu wanda su Kan'anawa ba su da shi, su ne thakhaz, dazzag. Suka ƙara harfa shida, wato da alifun da ba da jimun da dal, ha, wa da zai, ha da ta da ya, kaf, lam, mim, nun, sin, ain, fa, sad, qa, ra, shin, ta. Iya nan ne harafan su abjadiya. Sai Larabawa suka ƙara wa Kan'anawa tha da kha da za da dha da dha da ghain. Wannan su ake cewa huruful abjadiya. Kuma wannan jerin ana amfani ne da shi wurin kirge. Alifun tana tsayawa a matsayin 1, ɗaya kenan, ba'un biyu, jimun uku, dalun huɗu, ha biyar, wa shida, za bakwai, ha takwas, ɗa tara, ya 10. Kaf kuma sai ta tashi a matsayin 20, lam 30, mim 40, nun 50, sin 60, ain 70, fa 80, sad 90, qaf 100. Sai ra sai ta zama 200, shin 300, ta 400, sa 500, kha 600, za 700, ba 800, za 900, ghain 1000. So suna yin amfani da wannan sosai wurin rabon gado, wurin kirge. Lokacin ana da wannan ake yi wurin lissafi da sauran abubuwa, abjadiya. Wannan shine da tsarin jeran harfan abjadiya, a haka suka taho. Sai daga baya, duk da yake dama a lokacin ma Larabawa na yamma da na gabas sun bambanta. Sai dai daga baya akwai ɗalibin shi Abil Aswad Ad-Du'li wanda ake kira da Nasr bin Asim, wanda ya rasu shekara ta 100 bayan hijira, ya zo ya sarrafa, ya jera waɗannan harafai a yanda ta zo mana ɗazu a farkon darasi, huruful hija'i. Ya fara a matsayin alifun, ba'un, ta'un, sa'un. Sai ya amfani ya haɗa kalmomi masu kama ɗaya, kamar ba'un da ta'un da sa'un, rubutunsu iri ɗaya ne, sai ya sa su suka zo tare, sai dai kawai bambancin ɗigo kamar yadda muka yi bayani. Ya haɗa jimun, ha'un, kha'un, dalun da zalun, ra'un da zayyun, sinun da shinun, sadun da dadun, ɗa'un da za'un, ainun da ghainun, fa'un da qafun, kafun da lamun suna yanayi, sai dai kafun tana da hamza a tsakiyarta, mimun, nunun, ha'un, wawun, ya'un. Waɗannan da yake da su daban-daban ne masu zaman kansu, sai ya kawo su, shine ya haɗa. To tun daga lokacin kuma aka tafi da wannan jeri. Kenan muna da jeri guda biyu, ko jerin abjad hawaz huddi, ko kuma jerin alifun, ba'un, ta'un. Wannan shine kuma jeri wanda yake karɓaɓɓe wanda ya tafi. Akwai kuma jeri na uku na shi Khalil bin Ahmad al-Farahidi, wanda muka yi magana sa a baya, da shi da ɗalibinsa Sibawaihi. To amma shi jerinsa ne wannan. Shi Khalil yana da cikin mu'assas wanda ya kafa ƙa'idoji na shi Larabci, sai ɗalibin shi Sibawaihi ya zo ya rubutu sosai, ya rubuta littafi Alkitab. To a shi a littafinsa Al'ain, Khalil yake kawo jerin harafan Larabci. Sai ya fara da ainun, sai ya sa ha, sai ya sa ha, sai kha, ghain, sai qafun, sai kafun, sai jimun, sai shinun, sai dadun, sai sadun, sai sinun, sai zayyun, sai ta'un, sai dalun, sai ta, sai za, ba'un, sai da'un, sai tha, sai ra, sai la, sai na, sai fa, sai ba, sai ma, sai ya sa waw, alif, ya, sai hamza. Shi kuma ya lura ne da mafitar harafan, ta ina harafin suke fitowa, sai ya haɗa su. Wanda suke fitowa ta leɓe ya haɗa su, wanda suke fita ta makogaro ya haɗa su, wanda suke fita ta tsakanin haƙora shi ma ya haɗa. To shi kuma abin da ya amfani da shi kenan wurin jera harafan nasa. Su ainun da ha'un suna fitowa ne ta makogaro, sai ya faɗo su, su kha'un, ghainun, qafun, kafun, jimun, shinun, dadun. So in ɗalibi ya biya zai ga cewa eh, waɗannan tauri ɗaya suke fita. To wannan shine jeri na uku. Muna da jeri na farko, abjad hawas. Muna da jeri na biyu, alifun, ba'un, ta'un, tha'un. Muka ce shi wannan ya zo a matsayin masu kama da juna aka haɗa su. Sai kuma wannan jeri na al'ain na shi Kalilu, wanda ya lura da mafitar harafan. To alhamdulillah, wannan shine ɗan bayani. Malam ya ce a gabatarwarsa na littafin, in ɗalibai suka duba gabatarwa ta tsaba a can farko, dan ɗebo wani wuri dami saboda wannan bayani. Malam ya ce wa man sabara alima anna ta'lim al-qira'ati al-arabiyya qa'imun ala sittati durusin asasiyatin. Wani ce wanda ya lura zai ga cewa shi dai karatu, koyan karatun Larabci ya dogara ne akan wasu jigajigai guda shida. Wannan jigajigan su ne: na farko, alhuruful hija'i, harafan hija'iyya. Na biyu, alharakat, shine harakoki, wasalai, fataha, kasara da damma. Na uku, almamdud, madda, almadud, madda. Na huɗu, at-tanwin, tanwini shine. Na biyar, as-sukun. Na shida, ash-shadda. Wannan su ne jigajigan ka'idoji guda shida wanda karatun Larabci ya dogara a kansu. In ɗalibi ya fahimci waɗannan jigajigai shida, insha Allah ba abin da zai wahalar da shi wurin karantawa da Larabci, matuƙar an wasalce shi.
Na farko dai alhuruful hija'i, mun yi karatu a kansa a baya, guda 28 ne, daga alifun zuwa ya'un. Wannan sananne ne. Ya kamata a ce yanzu dai ɗalibi ba harafin da za a ce ya ɓoye masa. Ya kamata a ce ɗalibi ko ɗaliba sun yi ƙoƙari wurin maimaitawa da haddace wannan, yadda zai zama kamar ruwan sha. Yadda kake jin sauƙin shan ruwa, shi ma ya zamanto haka kake jin sauƙin waɗannan harafai. Na farko alhuruful maftuha, muka yi harakat, muka ce guda uku ne. Akwai maftuha masu fataha, akwai maksura masu kasra, akwai madmuma masu damma. Masu fataha a, ba, ta, sa, hayya. Masu kasra i, b, t, c, hayya. Masu damma u, bu, tu, su, hayyu. Sai al-mamdud masu madda, aka yi alƙa'ida lil maddi bil alifi, madda ta alif. Muka ce harafin da zai zo kafin madda mai alif ya kasance yana da wasali ko haraka ta fataha. A, ba, ta, hayya. Sai almaddi bil ya, muka ce harafin da zai zo ya kasance yana da haraka ta kasara. I, b, t, c, hayya, yi. Sai ta alƙa'idatu lil maddi bil waw, ya kasance shi harafin da zai gabaci wannan madda yana da haraka ta damma. U, bu, tu, su, hayyu. Ya kenan ita ce ta ƙarshe. Duk mun yi a darasin da ya gabata. Muka yi magana akan at-tanwin, tanwini. Muka ce shi ma gida uku ne: akwai at-tanwini bil fatahi, akwai bil kasari, akwai bil dammi. Muka ce tanwini ba wani abu ba ne ba face nuni za'ida, nuni ce wacce aka ƙara a ƙarshe, wacce take mai ɗauri, za'ida sakina, wacce shi ƙarin haraka ninka shi da aka yake zamantowa a madadin wannan nuni mai ɗauri ɗin. Idan tanwini ya zo da fataha, sai a ce an, ban, tan. Muka kuma ce a yanayin rubutu na mazhabar Sibawaihi da Khalil bin Ahmad suna ƙara wani alif wanda zai bambance, wanda yake nuna cewa wannan tanwini ne na fatha. Muka ce alifin ɗin ba na madda ba ne ba, na yanayin tsari ne na rubutun su, haka suka sa a mazhabarsu. Sai a tanwini bil kasri shine kamar in, bin, tin, sin, jin, hayyin. Sai a tanwini bil dammi shine un, bun, tun, sun, jun, haryun, shine ƙarin nuni mai ɗauri a ƙarshen harafi. Bayan wannan sai aka yi magana akan askun, shine shiru. Muka ce askun yana nufin nutsuwa, tsayawa. A can an yi haraka motsi, askun kuma rashin motsi, ai la haraka, babu motsi, shine askun. Muka ce shi harafi mai sukun ba a faɗa shi shi kaɗai, ba zai faɗi ba, sai dai a haɗa shi da harafin da ya gabace shi, kamar alifin da fataha a, sai nunun da sukun n, sai ka ce an, ban, tan. Haka zalika alifin da fataha a, sai ba'un da sukun, sai ka ce ab, bab, tab, sab, haka dai hayyab. Misali kenan, a bisa misali. Kuma muka yi magana akan at-taskin li hurufil illa. Muka ce waw da ya sukan zo a matsayin harafin illa, ba a matsayin harafai na madda ba, idan wato harafin da ya gabace su yana da haraka ta fatha a maimakon damma a wurin waw ko kuma kasra a wurin ya. Misali, dalun ta ɗau fataha, sai ka ɗaure waw, sai ya zama ɗau, Dauda, ɗau. A maimakon yadda muka saba cewa waw ɗin harafin da zai gabace ta zama mai damma du, amma yakan zamanto cewa ana wannan. Shi ko alif ba shi da matsala, dama kawai inda ka ga alif, harafin da ya gabace shi dole ya ɗauki fataha. Ya'un ma akan sami haka, ita ma harafi mai fata zai iya gabatar ta sai ta zama harafin illa, kamar daina, daina, maimakon ya zama dina yadda muka saba, di an ja, sai ya zama daina. Mun yi wannan bayanin a darasan da suka gabata. Darasi na ƙarshe shine a shadda. Muka yi magana akan shadda, muka yi magana akan shadda ta fatha, shadda da kasra, shadda da damma, da shadda da tanwini. Shadda da fatha muka kawo kamar su Allah, balla, talla. Shadda da kasara kamar su inni, binni, sinni. Shadda da damma kamar su unnu, bunnu, sunnu.
Muka yi magana shadda ma takan zo da tanwini, ko na fataha ko na kasara ko na damma. Muka ce ka misali abbun, ab, kaga wannan muka ce dama ita shadda ai harafin ne yake zama guda biyu. Duk harafin da aka yi mai shadda to ya zama biyu, amma harafin shi na farko mai ɗaure, mai sukun, harafi na biyu shine zai ɗauki harkar da take kan shadda. Idan fataha ce, zai zama harafi mai fataha. Misali alifun da ba'un mai shadda da fataha, sai ta zama ab, sai ba'un mai fata ba, abba, tabba, sabba, haka zalika har ƙarshe. Haka zalika, haka zalika kasara, haka zalika damma, haka zalika kuma ma tanwini, abban, tabban, sabban. Malam ya ce kuma wannan ƙarin bayani ne, ya ce wa amma tartibuha ala hadha nahw, abin da ya sa muka jeranta ta a wannan yanayi, fali'annahu la budda min al-bidayati bi ta'rif li banatil kalam al-arabi, saboda ya zama ba la budda a fara fahimtar abin da yake gina shi maganar larabci. Wa hiya al-huruf, walidhalika summiyat huruful mabani. Su ne a harafai da harafi da su ake fara ginawa, kamar su ne bulo bulo da ake gini. Shi yasa ma aka ce musu huruful mabani, harafan gini. Shi yasa malam ya fara da su alhuruful hija'i a maimakon ya fara da haraka ko shadda ko wani abu. Sai ya tsaro farko, sai ya fara da alhuruful hija'i, ya fara da magana bulo bulo din da za a jajjera. Sai kuma ka ɗebo su harakat wanda za su zama su kamar su ne kamar simintin da za a ɗaɗɗora bulo ɗin a kai. Sai ka zo su madda wanda za su zama kamar su ne su plasta, sai su shadda kamar su fenti haka dai, misali kenan. Sai ya fara da su, ya ce bayan an yi wannan, sun mai kalil harakati alaiha, sai a shiga mata da haraka, motsi. Idh innaha biduni harakatin kal alatil mu'tilatu la tu'mal, la ta'mal. Ta ita idan babu haraka, babu waɗannan motsin, to kamar wani ala ce wacce ba ta aiki, kamar wani mashin ne wanda ba, kamar bulo ne shi kadai. Bulo ba zai gina ma gida ba sai ka haɗa shi da wani abu. Ce to kamar haka ne. To bayan mun gama da haraka, motsi, sai summal mamdud, sai kuma madda. Wa hiya imtidad, ita ce ita kuma ba wani abu ba ne ba face ja ɗabi'i wanda yake na ɗabi'a lil harakati, ga waɗannan harakoki. Alifun da fatha a, in ka ja sai zama a, haraka ce amma ake ɗan mata ɗan ja na ɗabi'a, ba wai mai ƙari ba, a ba ba wahalarwa a faɗa. Li'annal madud ma hiya illa harakatin tawila, hadda madda ba wani abu ba ne ba face haraka mai tsawo. A maimakon haraka gajeriya sai kai haraka mai tsawo, a, ba, ta. Thumma tanwin, ya ce bayan nan sai muka yi magana akan tanwini, alladhi huwa tikrarul haraka, wanda shi ba komai ba ne face maimaita haraka, kitabatan, a rubuce. Wa wudi'a nunun sakina, sai a saka nuni mai ɗauri, ba da harakati nutqan, bayan wannan haraka, amma a faɗi ba a rubuce ba, kamar yadda muka bayani. Summa sukun, sai kuma in ka gama da nan sai kai magana akan sukun, alladhi huwa la haraka, wanda shi shine babu haraka, ba motsi. Summa tashdidil harf, sai kuma ka shaddada harafi. Wa huwa, shi shine, wa in kana yadullu ala al haraka, duk da yake yana nuni ne akan haraka, wa ziyada, da ƙari, illa, sai dai, anna fihi ra'ihatas sakat, a cikin shi akwai ƙanshin sakati, rashin motsi. Shine nace kamar harafi, misali harafi ne guda biyu, harafin farko mai ɗauri, harafi na biyu mai haraka. Fa huwa tartibun waqi'un, wannan shine jeri da aka yi, kama la yakhfa alayka, kamar yadda dai bai buya gare ka ba, insha Allah ta'ala. As'alullah al-azili al-azim, ina roƙon Allah maɗaukaki mai girma, subhana, ya ɗarkaka, azza wa jal, an yanfa'a, ya amfana, bi hadal kitab, da wannan littafi, tullabil ilm, ɗaliban ilimi, wa an yaj'ala nawayana khalisatan lahu subhanahu wa ta'ala, ya sanya niyoyinmu ta zamanto ta tsarkaka gare shi shi kadai. Wa huwa waliyyu dhalika wal qadiru alayhi, wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.